Duk mutumin da yake yawaita yi wa Annabi salati, to in kiyama ta tashi ka neme shi kusa da Annabi. Allahu akbar. Duk wanda yake ya ɗora wa kansa yawanta yi wa manzon Allah salati, to idan Allah ya tashi kiyama ka zo neman shi, ka nemi kusa da Annabi, yana can kusa da Annabi. Manzon Allah ne ya faɗa, ya ce wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikin ku, aksarukum alayya salata, wanda ya fi yawan yi min salati a cikin ku. Istighfari, ku rinka tuba ƴan uwana, ba a rayuwa ba a istighfari. Muna laifi, muna zunubi, wayar ka kadai aka barka da masifar da take jawo maka a duniya, wallahi ya ka bala'i. Hisabi da wayarka kawai, abinda ka gani a wayarka, abinda ka karanta a wayarka, abinda ka danna a wayarka, abinda ka taba a wayarka, ya ishe ka masifa da tashi hankali. Ban ta sauran abubuwa. Da haka manzo Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafara Allah, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Yace kullum sai na yi istighfari guda 100. Idan Annabi zai yi 100, ni da kai guda nawa ya kamata mu yi? Mu tuba, tubu ila Allah wastaghfiru wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ku rinka tuba. Kun san tsakanin istighfari da zunubi? Istighfari yana cin zunubin dan adam kamar yadda wuta take cin auduga. Ka gwada kyastawa auduga wuta a shana, ka ga yadda za ta murkushe ta, wutar za ta murkushe audugar. Haka duk wanda yake astaghfirullah, wannan istighfari yana haɗiye zunubin da ya aikata ne. Ga samun arziki, ga kusanci Allah, ‘ya'ya masu albarka, duk a cikin istighfari, duk malamai sun yi bayani. Ku nisanci dukkan wuraren barna, ku nisanci dukkan abin da zai lalata muku aiki, ku nisanci kallace-kallace, alkanawatu alfasidatu alfada'iyya, kallo, kallon fima-fimai, kallon satellite, kallon kwangirin satellite, kallon abubuwa na duniya. Za ka wayi gari baka sani ba, wallahi kana ibada, kaga wannan abin da ke gani, Allah ya san irin zunubin da kake tarawa kanka. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba, ka gaya wa zuciyarka, wallahi idan ka kalle shi sai kun tsaya gaban Allah. Allah ya mana arziki, ya ba mu taimako, ya mana kaza, amma mutum a cikin ɗakinsa zai tara wa kansa zunubin da zai shiga jahannama. Malam, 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 kaji mutanenmu akwai wanda gidansu bai da tsarki, komai kalla suke. Ka ga tsiraici, ‘ya'yanka su ga tsiraici, kullum gidanka kiɗa, waƙa, kamar gidan shaidan. ‘Ya'yanka ba karanta Ƙur'ani sai dai waƙe-waƙe. Na'am, Allah ya maka arziki, na'am, Allah ya rufa maka asiri. Mutum ya sa talabishin iya faɗin katangar ɗakinsa, komai yana ganinsa, da tsiraici da kiɗa da waƙa, mata tsirara, wani tashan suna rawa, wani wata tashan suna kada jikinsu, wani lokacin tashoshinmu namu na Hausa, tsiraici, waƙe-waƙe. Kana tsammanin Allah ba zai tambaye ka kan wannan ba? Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda yake da ɗabi'ar kalle-kalle da kallon fima-fimai da jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, ya jira haɗuwarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku rage, ba a ce karka kalla ba, amma abin da zaka gani Allah ya yarda da shi. Baka san an ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula ba? Da ji da gani da abin da zuciyarka ta kulla ta aiki da shi, baka ji Allah zai tambaye ka ba? Ka mutu ka bar bala'i a gidanka? ‘Ya'yanka su koyi fasadi a hannunka? Iyalinka ba za ta tashi ta yi sallah akan lokaci ba? Wallahi malam, akwai gidan da awa 24 kallo ake. Mai gidan zai dawo yana sallama, mata gidan tana nan tana makale tana kallon talabishin. In babu wuta ya bada kuɗin diesel a tayar, a saba wa Allah. Jama'a, kan mu rafkana, kar mu yaudari kanmu fa. Mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, mu rinka tuno abubuwan da za su lalata mana lahiranmu. Wannan duniyar da kuke ganin ta da sunan jin daɗi da morewa, ina jiye maka tsoron ranar da zaka tsaya gaban Allah yana maka tambayar da ba za ka iya ba da amsa ba. Cikin.
Cikin abin da malamai suke faɗa a duniya yake shagaltar da mutane shine kallace-kallace na banza da na batsa da waƙe-waƙe da tsiraici. Wani abun ma Allah ake zagi, wani abun ma addini ake zagi, amma ba ka fashi. Ba za ka tashi kai kiyamun laili ba, amma abun mamaki akwai wanda baya bacci sai bayan ƙarfe 3. Wata mata ta kawo kukan mijinta cewa yana tara ma 'ya'yansa gaba ɗaya kunna kaset, fima-fimai na batsa na tsiya,